Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na 13. Ya ce, lafiya lau, mun zo kawai gaishe ku ne. Baba, ina wuni? Malam Suleiman ya amsa da sakin fuska sannan ya gaida Umma. Ya tashi daga nan aka ɓalle da hira ana ta dariya. Ma'u daɗi ya cika ta, tana ji kamar kada ta koma gidan mijinta. Shi kansa Ahmad hirar ta yi masa daɗi, ji yake yi kamar kada ya bar gidan iyayen nasa. Domin hira cikin danginsa da iyayensa ta fi komai yi masa daɗi. Malam ne ya fara ankara ya ce, kai sai yaushe ne za ku tafi ne, na ga kun tsare su sai hira kuke sharɓa. DJ Umma ta yi dariya tana faɗin, ni babu ruwana, su tafi mana, ai ban hana su ba. Ma'u ta turo baki gaba kamar za ta fashe da kuka, ni dai mu kwana a nan don Allah baba. Kwana kuma? Malam ya tambaya, Ahmad ya ce, eh, gobe sai mu wuce da safe. Auwalu ya fashe da dariya. Kar dai a ce yarinyar nan ta koya maka shiriritarta Ahmad. Banda hakan kawai sai ku kwana gidan ba wani dalili. Ya miƙe tsaye, gwara na wuce ni domin na ga ba ku da niyyar tafiya. Ai tafiya ya zama dole kuwa, ku tashi ku wuce, in ji Malam. Ita dai Umma murmushi take idan za su kwana a nan, haka take so ta samu damar ganawa da ɗiyarta. Domin ta gaya mata dukkan abin da take son gaya mata saboda ta kasa zuwa gidansu. Duk da tana son zuwa, Malam ne ya hana ta. Yana cewa wai me za ta yi gidan yara tunda suna zaune lafiya, ai shi kenan. Haka Ma'u ta tashi tana kumbura sai ga hawaye ya zubo mata. Malam ne ya hau salati ya ce, Asma'u kuka kuma, to daga yau kin daina zuwa gidan nan. Tunda haka ne kar ka ƙara barin ta ta zo. Ahmad sai ta fashe da kuka tana faɗin, Baba ka yi haƙuri, shi yake hana ni zuwa ko'ina. Idan na tafi yau ban san ran da zan ƙara zuwa ba. Hakan ya dace ya yi ku mu je don Allah. Idan muka biye wa shiriritar Asma'u sai ku kai dare. Gaba ɗayansu suka nufi ƙofa banda Umma da ta kamo hannun Asma'u da sauri ta ja baya. Daɗi ya cika Ma'u don ta yi tsammanin cewa za ta yi ta zauna. Sai ta ga ta hauta da faɗa amma cikin nasiha. Kina ji na Ma'u, yanzu kin ga kin zama matar aure, ba iri ɗaya kike da rayuwarki ta baya ba. Don haka sai kin nutsu kin yi komai yadda ya kamata. Ki daina gudu da tsalle, ko ba a yi miki aure ba ya kamata ki nutsu haka. Ko baki san kin fara zama budurwa ba? Ta rufe ido tana dariya, kunya ta kama ta. Wai dan ma Umma bata san abin da ya faru da ita ba yau kenan. Umma ta katse mata kunyar, kin ga buɗe idon ki mu yi magana, kin ga babu lokaci. Ta buɗe idonta tana kallon Umman nata, Umman ta ci gaba da magana cikin hanzari. Yaya batun girki, kin iya yanzu? Kullum idan yayanki ya zo na tambaye shi sai ya ce wai kin iya. Ta yi dariya, na iya Umma, na iya dafa indomi da shinkafa da taliya, ran nan har miya ne. Umma ta yi ajiyar zuciya, har yanzu dai da sauranki, zan siya miki littafin koyon girki. Zan bai wa yayanki ya kawo miki, mu je kada su gaji da jiranki. Suka yi hanyar fita da sauri, Umma tana ci gaba da yi mata faɗa. Sai da suka fita waje sannan ta kalli Umman nata ta ce, Umma, shi kuma yaya baki yi masa faɗa ki ce ya dinga bari na ina zuwa gida ba. Sannan ya bar ni na koma makaranta don Allah Umma. Umman nata ta yi shiru, damuwa ta ɗan bayyana akan fuskarta ta ce, a'a, babu maganar zuwanki gida kullum. Yanzu bai kamata ki fara yawo ba, ki bari sai nan gaba. To Umma, makarantar kuma fa, kin san yaya ne yake cewa zan zama likita. Daidai lokacin da suka iso wurin su Ahmad da ke tsaye a soron gidan, maganar ta ƙarshe ta doki kunnuwansu gaba ɗaya. Ma'u ta yi shiru ganin duk sun zuba mata ido, sai ta kama in'ina gaban Ahmad ya yanke ya faɗi. Domin in dai Ma'u ta haɗa shi da mahaifiyarta akan maganar makaranta ta gama da shi. Domin ba zai iya ja da maganar mahaifiyarsa ba, sam maganar Malam ta katse musu fargabar da yake ciki. Ka shiga ku gaida Jibril mana, Ahmad ya kalli Malam da sauri, Ma'u ta turo baki gaba kamar za ta yi magana. Maganar Umma ta katse ta, Malam ai ina ganin yanzu sun yi bacci, ko sun yi bacci ai za su iya zuwa su tashe su su gaisa dai. Ku shiga ku gaida su. Malam ya ba ta amsa, Ahmad ya shiga gaba, Ma'u ta rufa masa baya. Abin mamaki sai suka ga Lami ta fito daga bayan ƙyauren soro, sumi-sumi babu kunya balle tsoron Allah. Ashe laɓa take yi musu, daman ta san kuma idan suka shigo gidan mijinta zai fara neman ta. Umma da Malam suka bi ta da kallo lokacin da su Ahmad suka shiga gidan. Tana jin hirarsu sanda ta ji sun gama za su tafi ta fito da gudu ta laɓe a bayan ƙyauren, ba ta taɓa zaton za su shigo gidan ba. Lami ta wuce sumsum ta nufi cikin gidan, kai tsaye Malam ya bi ta da kallo baki buɗe. Umma kuwa salati ta sanya tana faɗin, Oni DJ, Allah mai iko. Baka damu da mutum ba amma shi ya mai da lamarin rayuwarsa gaba ɗaya a kanka. Malam ya ɗaga mata hannu ganin ta fara masifa yana faɗin, Kin ga ya isa, wuce mu je ciki, mu kwanta. Dije ta yi kwafa ta wuce ciki tana huci ta gyaɗa kai. Malam ya bi ta, duk ransa ya ɓaci, amma yana ƙoƙarin ɓoyewa.
Ya ɗan waro ido da mamaki. Wai kina nufin littattafan soyayya ne? Eh su ne. Tun da yayanka ya bani labarin halin da kuke ciki da Ma'u na ga babu mafita bayan waɗannan littattafan. Ta yi ta karantawa, ya karɓa yana jijjiga kai cikin ranshi yana faɗin na yi zaton ai babu komai cikinsu sai hirar soyayya mara kan gado. Amma dai ba a ƙin ta mutum. Ya yi godiya sannan ya yi musu sallama zai wuce don ya ga dare yana shirin yi masa. Lokacin da ya isa gidan sai ya tarar da yara a falon suna kallo. Amma yana shiga yaran suka fice domin tun ran da ya yi musu ɓarin mahaukaciya suke jin tsoronsa. Ya tsaya a bakin ƙofa riƙe da labule yana ƙura wa Ma'u kallo da ta kau da kanta gefe tana wasa da yatsun hannunta. Ma'u ba ki gan ni ba ne? Na gan ka mana, sannu da zuwa. Ta faɗa a fili, a ranta kuwa cewa ta yi me zan maka kuma? Ya yi murmushi don shi mai laifi ne a gurinta. Ya ƙarasa kusa da ita ya miƙa mata ledar da ke hannunsa. Karɓi wannan in ji Anty Hafsa, ta ce ki yi ta karantawa har ki gama da su duka. Ta leƙa ledar ta ware ido, duk wannan sai ka ce wata jaka? Na dai karanta wasu kawai, duk yanda kika gani haka za ki yi. Me kika dafa a gidan ne? Ɗan wake mana. Ɗan wake Ma'u, da wannan daren? Ya tambaye ta. Ta maida masa tambayarsa. Babu kyau ne cin sa da daddare yaya? A'a ban ce ba, zubo min amman kaɗan. Ta miƙe ta nufi kicin ya dafa kai cikin ransa yana addu'ar Allah ya sanya Ma'un ta sauya sanadin karance-karance kamar yacce Anty Hafsa ta faɗa masa. Washegari bayan ya fita aiki, ta yi shiru tunani duk ya cika ranta, domin babu yaron da ya shigo mata, kusan kowa yana makaranta. Tunanin ƙawayenta ya faɗo mata a rai tana tuna irin rayuwar da suka yi a baya. Ko yaya suke yanzu? Ta tambayi kanta a cikin zuciyarta. Idonta ne ya ciko da ƙwalla, damuwa fal a cikin ranta. Can sai littattafan nan suka faɗo mata a rai, ta miƙe da sauri ta nufi ɗaki da sauri ta ɗauko su. Ta zaɓi ɗaya daga cikinsu ta haye kujera ta fara karantawa. Wasa-wasa littafin ya yi mata daɗi har ta kasa ajiyewa. Ko da 'yan hirar tata suka zo ma yau bata kula su ba, ko abincin rana bata ci ba don bata iya tashi ta girka ba balle wanke-wanke ko shara. Sai da ta ga yayan nata na gab da dawowa sannan ta miƙe ta fara gyara gidan. Soyayyar jarumar littafin ta yi matuƙar burge ta kuma ta ƙayatar da ita. Domin har sun yi aure sun fara gudanar da rayuwar aure nan wurin kam shi ne ta daɗe tana tunani wannan shi ne rayuwar aure kenan? Har yayan nata ya tadda ta bayan sallar magariba tana ta karatu. Ya murmushi ganin yadda ta ƙwaƙƙwafe ya kula ba ta san ya iso ba ma. Ya gyaran murya ta miƙe da sauri tana yi masa sannu da zuwa. Yaya aka yi ƙanwata, da daɗi kenan littafin? Daɗi yaya, ka yi wanka ka ci abinci na baka labari akwai daɗi wallahi. Ya kaɗa kai kawai ya wuce yana cin abinci, tana ba shi labari littafin da take karantawa. Ran shi ya yi wasai domin ta fara sakar masa jiki, kuma ya gane karatun zai rage mata kaɗaicin makaranta. Haka ya ta jin labari yana kaɗa kai kwanaki kusan 3 kullum idan ya dawo aiki da labarin da za ta ba shi. Yau ya dawo ransa a cunkushe domin yana ɗaya daga cikin waɗanda Alhaji Nura Kwangila ya sanya a yi tafiyar Legas. Dukkan abin da zai nisanta shi da Ummansa da Ma'u ba ya ƙaunar shi. Domin kullum kafin ya tafi aiki sai ya biya duk da sammakon da yake yi, ita kanta Umma har ta saba. Don haka ko da ta idar da sallar asuba ba ta komawa bacci, sai ta tashi ta kama aikace-aikacen gidan. Yau Ma'u tana ta ba shi labari amma sam hankalin shi ba ya tare da ita har ta gano wani abu yana damunsa. Ta ce, yayana ko ba ka da lafiya ne? Da sauri ya ɗaga kai ya dube ta, eh ba na jin daɗi ne Ma'u. Gaba ɗaya yanayinta ya sauya zuwa damuwa. Ta miƙe, sannu yayana me zan kawo maka? Kwantar da hankalinki na sha magani ma kan ya ɗan faɗa ina so dai in je wurin Umma ne yanzu. Amma dai da ni za ka je ko? Ta katse shi cikin hanzari. Da sauri ya ce a'a, ni kaɗai zan je. Ya yi ɗan tunani yana son zuwa da ita amma ya san zuwa da ita ɗin zai sanya su kasa samun natsuwa. Ganin ba shi da mafita ya dube ta ya ce bari na kira miki A'ilan gidan ƙasa ku yi kallo, kin yarda? Da sauri ta ce eh na yarda kira ta. Am yaya na manta yau fa Hajiya ta zo ta kawo maka kaya masu yawa, ni ma haka kuma ta ce tana gaishe ka bari na kawo maka kayan. Ya san kowace Hajiya ce, Hajiya aminansa ce mai son shi.
Da sauri ya ce, "Kin ga bari na dawo." Ya fice da sauri. A can gidan Umman shi ta shiga damuwa da jin an tura Ahmad Legas har tsawon watanni 3. Har sai da fuskarta ta nuna hakan a fili ta ce, "Babu kuma wani abu da za a iya yi akan dole sai kun je ɗin? Su ba su da tausayi ne? Ba su san kana da iyali ba?" Malam ya yi murmushi a fili ya ce, "Wai yaushe za ki yaye Ahmadu ne Dije?" Abin ya ba su dariya. Ita da Ahmad ɗin gaba ɗaya. Ta ce, "Au haka ma za ka ce Malam, ba ka tunanin nisan da zai yi? Me ye abin nisa ga namiji don ya tafi Legas? Yanzu idan ya samu aiki a can ba za ki bar shi ya je ba kenan?" Ta yi ajiyar zuciya, "Insha Allahu ko zai samu aiki a nan zai samu Malam, ka dinga yin irin tunanina mana. Ai tunanin kowa daban ne, na san ɗin ba za su cinye miki shi ba a can, yanda yake guda haka zai dawo miki guda, ki yi masa addu'a da sanya albarka kawai. Ta kaɗa kai, "Shi kenan yanzu ne tafiyar?" Ahmad ya gyara zama, wajen jibi suka ce, "Insha Allahu. Ina tunanin kawo Ma'u gidan ma gobe kafin in dawo." "Gida kuma a kan me?" Malam ya katse shi da sauri. "A'a hakan ba zai yiwu ba, ka bar ta a ɗakinta, ta saba da aure. Yanzu ta zama matar aure, dole ta koyi juriya irin ta mace mai aure." Ya yi ɗan jim kamar ba zai yi magana ba sai ya daure ya ce, "Gidan zai mata girma ne, ga shi tana jin tsoro. Kuma akwai ƙuruciya har yanzu a tare da ita. Ina ga kamar zamanta zai fi tunda kwanakin da yawa." Umma kam tana bayan ra'ayin Ahmad, amma ta gaza cewa komai, don kada Malam ya yi zaton haɗa baki suka yi. Amma cikin ranta tana addu'ar Allah ya sa ya amince ɗin, hakan ne kaɗai mafita. Malam ya ce, "To shi kenan tunda kana ganin hakan ne mafita." Bai jima a gidan ba ya sallama da su domin hankalinsa yana kan Ma'u da ya baro. Akwai 'yan kallo a gidan, ya bar su. Don haka ya tada babur ɗinsa ya nufi gida, yana isa ya hango ƙofar soron an sakayo ta. Sai dai wurin baƙi ƙirin kasancewar an ɗauke wutar NEPA. Ya kafa babur ɗinsa a gefe ya sauka domin ya tura ƙofar ya shiga. Ya tabbatar babu wani abu a kan hanya cikin soro. Sai da ya isa cikin soro ya fara ƙoƙarin kunna 'yar tocilar ɗin da ke hannunsa. Daidai lokacin da ya ji wata 'yar ƙara, ya ruɗe ya fara kallon inda ƙarar ke fitowa a cikin soron ne daga gefe, kuma muryar Ma'u ce. Cikin sauri ya ce, "Ke mene ne? Ni ne Ahmad." Tocila ɗin da ke hannunsa wacce yake ƙoƙarin kunnawa ta faɗi saboda damƙar da ta yi masa tana shashsheƙar kuka, kamar za ta shiɗe. Cikin firgita ya ce, "Ke mene ne, mai ya faru?" Tana ƙanƙame a jikinsa take faɗin, "Wallahi kamar tafiya ake yi cikin gidan na kasa zaune. Ina A'ilan take?" Ana ɗauke wuta ƙaninta Sale ya zo kiranta. Na yi ta magiyar ta tsaya ta ce wai dukanta za a yi shi ne na ɓuya a bayan gado. Sai na dinga jin tafiya na gudo na dawo soro na ɓoye. Cikin kuka take bayanin ya kasa cewa komai, domin riƙon da ta yi masa ta saukar mai da kasala da wani irin shauƙi. Da ƙyar ya dake ya ce, "Shi kenan sake ni na shigo da babur ɗina. Babu komai tsorata kawai kika yi." Ta ƙi sakinsa ta kuma ƙi yin magana har lokacin jikinta rawa yake. To masu saurare, bari mu.